Nani ce, gatanan gatanan ku. A cikin birnin Kano akwai wani bawan Allah mai suna Malam Audu. Kana kuma iya kiransa nagari na kowa, domin yana da kirki matuƙa kuma al'umma na son sa. Malam Audu mutum ne mai fara'a da wasa. Kowa a garin yana girmama shi yadda ya kamata. Malam Audu yana da wani kyakkyawan ɗa wanda shekarunsa ba su haura 7 ba. Sunan wannan yaron Muhammad Nasir. Muhammad ɗan gata ne, domin duk abin da yake so, mahaifinsa yana iya ƙoƙarinsa wajen bashi. Gashi nan yau baya son cin abinci. Babansa ya ce, "Ci abincinka yarona, in baka ci ba, dodo zai zo ya cinye ya zama mai ƙarfi. Ko kana son dodo ya fi ka ƙarfi?" Muhammad Nasir ya ce, "A'a baba, bana so." Sai kuwa ya yi maza ya cinye abincinsa. Yau kuma wanka ne baya son ya yi. Baban ya ce, "Yi wanka yarona. Idan baka yi wanka ba, jikinka zai yi datti, kuma babu wanda zai yi wasa da yaro mai datti. Ko ba ka son wasa da abokanka?" Ya ce, "Ina so baba." Ya kuwa je ya yi wankansa. Wata rana Muhammad Nasir yana cin abinci sai farantinsa ya faɗi ya fashe, sai ya fara kuka. Babansa ya zo ya lallashe shi, ya ce, "Kar ka damu Muhammad ɗina, zan siya maka sabon faranti, ka ji?" Ya kuwa share hawayensa. Haka rayuwar Muhammad yake cike da jin daɗi da annashuwa, domin mahaifinsa baya wasa da farin cikinsa. A kwana a tashi, Muhammad Nasir fa ya girma, ya zama kyakkyawan saurayi. Ya kai munzalin aure. Kamar mahaifinsa, shi ma ya taso da tausayi, ga kirki, ga mutunta jama'a. Baya wasa da mahaifinsa. Duk abin da mahaifinsa yake buƙata, nan da nan zai je ya samo masa shi. Ga shi da biyayya, kullum a cikin shi masa albarka yake. Wata rana dai sai ya samu wata budurwa mai suna Tani ya aura. Da farko dai abin gwanin sha'awa, sai dai ba da jimawa ba, sai Tani ta fara nuna halayenta marasa kyau. Tani ba ta ƙaunar mahaifin mijinta, wato Malam Audu. Gashi girma ya zo, ba shi da ƙarfin jiki kamar da. Duk abin da Malam Audu ya yi, sai Tani ta kushe shi. Tun Muhammad Nasir yana mata faɗa, har ya zo ya fara biye mata shi ma. Sai ya daina baiwa mahaifinsa kulawa kamar yadda yake yi. Malam Audu ya kasance cikin kaɗaici da baƙin ciki. Ɗansa da ya sadaukar da komai domin rainonsa, yau ya juya masa baya. Sai abin da Tani ta ce. Ana nan, ana nan, Tani ta haifi kyakkyawar yarinya, aka raɗa mata suna Raihan. Malam Audu kuwa yana son wannan jikar tasa. Kullum yana cikin yi mata hidima, amma duk da haka Tani ta ƙi jininsa. Wata rana ta ce da mijinta, ita fa ta gaji da ganin Malam Audu a gidan nan, a zo a ɗauke shi a kai shi gidan ajiye gajiyayyu, ana kula da shi a can. Muhammad Nasir ya ce, "A'a, kar a yi haka Tani, kin ga gidan nan ma nasa ne, kuma ko ba komai yana kula da 'yarmu Raihan." Ta ce, "Au, haka ne fa, to bari mu lallaɓa mu zauna da shi a haka." Ana nan, ana nan, Raihan ta girma ta kai shekara 7, shi kuma Malam Audu ya daɗa tsufa, amma duk da haka yana kula da 'yar jikan nan tasa. Wata rana suna cikin cin abinci a kan dining table, sai Malam Audu sabida tsufa hannayensa sun fara karkarwa. Garin haka sai ya ɗan zubar da abinci a kan tebur ɗin. Ai kuwa Tani ta hau faɗa tana cewa, "Daga yau ba za ka kuma cin abinci tare da mu ba." Sai ta je ta shimfiɗa tabarma a wani ɗan gefe, ta ce ya koma can, daga yau a can zai dinga cin abinci. Duk inda kuwa ka ga Malam Audu, to fa za ka ga Raihan a gurin. Tana matuƙar son kakanta sosai, ko bacci baya raba su. Washe gari Tani ta zuba wa Malam Audu abinci, yana cikin ci sai hannayensa suka fara karkarwa, sai kwanon abincin ya faɗi daga hannunsa sai ya fashe. Habawa, Tani tana ganin haka ta zo tana ta faɗa, tana cewa, "Wai kai baba ba a maka abin arziki ne? Sabon kaskan nawa ka fasa min? To, na ga da me za ka dinga cin abinci daga yau." Sai ta sa aka siyo masa kwanon da aka sassaƙa da itace, ta ce, "Daga yau da wannan zan dinga zuba maka abinci." Haka kuwa aka yi. Tun daga ranar aka daina zuba wa Malam Audu abinci a kasko, sai a kwanon itace. Wata rana, Muhammad Nasir da Tani suna zaune a falo suna hira. Sai suka ga Raihan ta tsinto itatuwa tana sassaƙawa tana wasa da shi. Sai Tani ta ce, "'Yata, me kike da itatuwa haka? Ko gida za ki gina mana ne?" Sai ta ce, "A'a mama, so nake in ƙera wa ke da baba kwanon itacen da zan dinga zuba muku abinci idan kuka tsufa, kamar na kaka."
Nan fa hankalin Muhammad Nasir da Tani ya tashi, suka miƙe tsaye, jiki duk yana rawa. Nan da nan suka gane cewa ashe duk abin da suke ba daidai ba ne, kuma su ma wata rana tsufa zai riske su, kuma Raihan za ta yi musu fiye da haka. Hawaye masu zafi suka dinga zuba daga idanuwansu, suka je suka samu mahaifinsu, suka durƙusa suka nemi gafara, tare da alƙawarin bashi kulawa na musamman har ƙarshen rayuwansa. Tun daga lokacin suka ja mahaifinsu a jiki suna kula da shi, yana shi musu albarka har rai ya yi halinsa. To 'yan albarka na, wani darasi kuka koya daga wannan tatsuniyan? Ina jiran amsoshinku a comment section. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.